Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yan uwa, na turo abu ban samu ni magana ba. Sai mu yi ma Allah godiya, addu'o'i da muke Allah ya karɓa. Majalisar Isra'ila za ta wacewa. An kaɗa ƙuri'a cikin 120, 110 sun tafi akan cewa a wace gayyatsiya. Ba ta kai lokacinta. Majalisar ba ta kai lokacinta, za ta wargaje, alhamdulillah. Muna ma Allah godiya da ya gwada muna wannan lokaci. Wannan Allah ke yin sa. Ƙasar Kanada ma sun gayyaci jakadan Isra'ila. Kanada tana can saman pole nan ɗin nan, arewa maso yammacin duniya, can ƙarshe-ƙarshe. Gawa ke kira mai shine jakadan Amurka a ƙasar Tin. Yake cewa Ben Gvir ya ɓata sunan Isra'ila da karamar Isra'ila a idon duniya. To ya yi tasiri hasili kenan. Ai sunan Isra'ila kai ya daɗe da ɓaci. Allah dai ya kyauta.
Wannan Isra'ila Finance Minister ne wanda ake ce masa Bezalel Smotrich da shi da Yoav Gallant. In dai ba ku manta Yoav Gallant ba, wannan tsinannen Bayahuda, la'anannan nan da ya tsani mutanen Palestine, wanda shi kullum burinsa a kai wa Falastinawa hari, a kashe, a kashe, a kashe. To yanzu rahoton da ya fito shine shi Smotrich a yanzu haka ya zama mutum na huɗu wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan official na ƙasar Isra'ila wanda kotun ICC a yanzu haka ta ƙaddamar da shi a matsayin mai laifin yaƙi a kan Gaza, bayan Benjamin Netanyahu da kuma Yoav Gallant. Wato waɗannan da kuke ganin su a karnukan Yahudawa masu kai karnuka, azababbun karnuka ne, masifaffun karnuka ne masu baƙaƙen baki. Waɗannan mutanen sun sha jinin Falastinawa. Waɗannan mutanen sun sha jinin Falastinawa matuƙa. Wato hukuncinsu daban yake wannan. Wallahi hukuncinsu daban yake. Wannan idan da a ce za a baka a matsayinka na ɗan adam, a ce ka cire masu rai, ni kan dai a ban dama in cire musu rai. Wallahi na cire zan dinga dawo da shi saboda azaba ta ci gaba da kasancewa a kansu. Wallahi ba zan ɗauki ransa ba lokaci guda saboda sun kai maƙiya addinin Allah. Matuƙa sun kai maƙiya addinin Allah.
Wannan wani rahoto ne da ke nuna cewa ma'aikatan nukiliya na Rasha waɗanda suke wannan yankin Bushehr a ƙasar Iran kenan, wanda nuclear plant ne da Iran ke ƙera shi mai suna Bushehr. Yanzu rahotannin sun fito da cewa da yiwuwar za su dawo nan da ƙasar Iran a satuttuka masu zuwa, za su ci gaba da gudanar da aikin su a wannan ma'aikata ta nukiliya ɗin, inda wannan masaniya ce ta fito daga jaridar Press TV. Bayan yaƙin da aka shiga, Iran ta ɗebe su, Russia ta ɗebe su saboda ma'aikata ne masu matuƙar mahimmanci da kuma daraja. To Iran, Rasha ta ɗebe su, to yanzu kuma ta ce sattuka masu zuwa insha Allah za su dawo, za su ci gaba da aikace-aikacen su da suke a wajen.
Daga jaridar Press TV ta rawaito cewar jiragen sama marasa matuƙa na Hezbollah a yanzu haka sun samu nasarar gurgunta kashi 80 na hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a shi wannan kudancin. Kala hare-hare irin yadda suke amfani da bulldozer wajen rushe gidajen mutane, su yi amfani da Merkava wajen kai hare-hare, su yi amfani da launcher ko RPG su dinga kai hare-hare kan civilian. Akwai jirage ƙananu da Hezbollah ta fito da su, wannan FPV drone kenan, wanda Hezbollah ko kuma ce Isra'ila ta rasa yadda za ta yi kare kanta daga harin da shi wannan drone ɗin zai dinga kawo mata, inda har ta yi ƙoƙarin ƙirƙirar wata kimiyya ta rariya wadda za ta dinga saƙale drone ɗin. To amma rahoton da ke fitowa a yanzu mai matuƙar muhimmanci, Hezbollah ta tsananta matuƙar har-harenta a wannan wajen. Ta hana sojojin Isra'ila sakewa kuma ta hana su damar samun ikon kai har-hare ta wannan ƙasa. Sai dai idan sun ji wuta su koma su tashi jiragen yaƙi domin su kai wa fararen hula hari. Amma dai a wannan yankin wannan drone ɗin Allah ya taimaka ya zama musu gagarbadau, ya zama musu ƙadangaren bakin tulu. Sun rasa yanda za su yi. Sai kana tafiya ne a cikin bulldozer ko kana tafiya a cikin Merkava ko wata troop carrier, motar ɗaukan sojoji da suke da ita, kurin sai a ga drone ya biyo baya.
Kuma idan ya biyo baya missing target, ma'ana baya kasa kaiwa inda aka tura shi. Sai gan shi ya reaching target yanda ya kamata.
Barkanmu da wannan lokaci. To, rahotannin da suke fitowa kamar yadda Alhadas ta kawo cewa zuwa yanzu bayanan da aka samu a cikin awa 24, jirage 126 sun wuce ta mashigar Hormuz tare da rakiyar Revolutionary Guard, ma'ana sojojin juyin juya hali. Wa'innan jirage sun biya kuɗin haraji, kuma rundunar sojojin juyin juya hali ta yi musu rakiya, sun wuce ta mashigar Hormuz, sun ba su hanyoyi, sun wuce, sun nufi inda za su nufa. Ita ma gidan jarida Al Jazeera yanzu a cikin labaranta ta bayyana cewa wa'innan tankoki na ƙasar China kusan guda 15 na Sufa, kamfanin Sufa, tankoki na kamfanin Sufa sama da guda 15 sun ratsa ta mashigar Hormuz tare da abubuwan da suka ɗauko, sun wuce tare da taimakon Iran. Duk da sun bayyana cewa ai ana kan tattauna, don haka ita Amurka tuni ta yi sassauci akan blocking da ta yi wajen. To, ita dai Iran ba ruwanta. Shi Trump yana can yana ta jawabai, musamman a yammacin yau, wasu jawabai yake wanda idan mutum ya bibiyi comment a ƙasan shafin shi, ba matuƙa za a mutum zai yi matuƙar nishaɗantuwa, saboda za a ga comment ɗin mutanen ƙasashe daban-daban akan wannan shirme da yake yi. Shi yana ta shirme, ai mun rushe Iran gaba ɗaya, ai Iran yanzu abin da ya samu ka rangwanta mata, ta zo ta nemi afuwan mu, ta ce mu yi mata ɗagi na ƙarshe, ai Iran ta yi kaza, ai Iran kaza. Kai, Iran ma da muke gaya muku ba shugabanci, kowa hauragiyarsa yake, yana can yana ta jawabai na shirme. Ta kuma tana nan tana ta harƙallolinta, ku zo ku wuce ku biya mu, za mu yi muku jagoranci. Shi wancan mahaukacin in ya isa ya zo ƙofar na isa, in dai ya isa da gaske ɗan ya isa, to ya zo ƙofar na isa, ƙofar na isa, ya bai isa ba ya zo. To, su wa'inda suka isa sun zo sun biya kuma sun wuce. To, Allah ya ci gaba da bamu nasara, shi kuma Allah ya ƙara rikita ƙwaƙwalwar nan tashi.
Da suka fito daga Hebrew Media cewa sun sanar da mutuwar wani Zionist, ɗan ta'addan Zionist wanda Hezbollah suka tura shi lahira. Allah ya ci gaba da tura irin waɗannan mutanen bila adadin. Allah haka ƙarar da su a doron duniya. Wato jiya wani rahoto da ya burge ni, ya ban sha'awa, inda a yanzu haka Isra'ila ba ta amfani da motoci wajen kai hare-hare a kudancin Lebanon, saboda abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Hezbollah tracking ɗin su suke da wannan drone ɗin da Hezbollah suke amfani da shi, tracking ɗinsu suke, suna kai musu mugun hari, harin bazata, harin da ba su taɓa tsammani ba. Suna tafiya a mota sai su ga drone ya biya soke musu. Wannan shine abin da ke faruwa a kudancin Lebanon. Wannan 'yan fafutukar neman haƙƙin ɗan adam tana cewa "Will not stop until the genocide end." Ba za mu taɓa dakatarwa da wannan zanga-zanga da suke gudanarwa ba har sai wannan kisan kiyashin, kisan ƙare dangin da Isra'ila ke yi ya kawo ƙarshe. Wannan a birnin Madrid ne, birnin Madrid. Wato akwai wa abu da suka nake cewa Palestine Hamas da suka sa mai suna Nakba Anniversary. Nakba wani lokaci ne da Isra'ila ta fara mamaya ta yankin Palestine, kuma ce aka kafa Isra'ila 1945, I think, inda ba na manta ba. To tun a wannan lokacin Palestine Hamas suka sanar da wannan rana ta Nakba, inda yanzu abin da zai burge mutane, abin da zai burge ka, zai burge ni, zai ƙara sa mu ƙara godiya ga Ubangijinmu. Wallahi ƙasashen da suka yi wannan taron na Nakba ɗin nan, ƙasashen da suka yi wannan taron wallahi suna da yawa a duniya, kuma har da ƙasashen da musulunci bai da rinjaye face Kiristaniyan da kuma sauran addinai, har da su. Wallahi abin zai burge ka, zai matuƙar burge ka. An samu ƙasashe bila adadin, har da ƙasar Denmark fa, Ingila, ita kanta Faransa. Abin da zai burge ka, Germany sun fito wannan ranar kuma sun yi taro na wannan ranar na maimaiciwarta, kuma sun ƙara nuna alhininsu wa mutanen Falastin. Sun ƙara nuna alhininsu wa mutanen Falastin. Wato Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri.
Amma tabbas musulmai sun yi sakaki, sun bar abin da ya kamata a ce shine abin da za mu riƙe da hannaye, shine abin da za mu riƙe zama abin kwatance, za mu riƙe mu yi alfahari da shi. Mun bar shi. Yau wasu al'ummatai ne ke kokowar bayyanar da mutuncin ma idon duniya da haƙƙin 'yan uwanmu. Wato abin al'ajabi a duniya baya ƙarewa. Allah shi Allah ne, ko ka tashi a yi da kai ko kuma ka jira, to shi Allah zai yi amfani da wasu ya kuma ida nufinsa. Wato nan wani ɗan ƙasar Faransa ne, gashi nan kuna kallonsa kusan gurgu ne, nakashashe ne, amma tutar Falastin ce a hannun shi, da shi da 'yan sanda kokawa suke akan ya fito sai ya nuna alhininsa wa mutanen Falastin. Na duk da ban tabbatar ba cewa musulmi ne shi ko kuma kiristan ne kuma wanda bai da addini ne, ban sani ba. Amma mutuntaka za ka tsaya ma ka duba. Shi fa in ba 'yan uwansa ba ne, mutuntaka ya duba ta ɗan adam. In 'yan uwansa ne, to already daman ya halatta, dole ne. Har mu da muka zare kanmu ma, wasu daga cikin muke baranta kanmu da cewa su ne suka ja. A cikin mu akwai al'ummatan da suke faɗa, wai a cikin Hausa mutane akwai al'ummatan da suke wannan maganganun. Amma ku kalle shi yanzu, bai ishe mu ishara ba, ya tsaya da ƙarfinsa na cewa nakashashe ne shi. To kai mai ƙafa, wani irin tanadi kai wa wannan lokaci? Kai mai lafiya, mai ilimi, wani irin abu kai wa wannan lokaci?